Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ibrahim Ishaq, Guru Dollar Forex Academy. Na wa al'umma fatan alkhairi, musamman musulmai, na musu barka da sallah, barka da babbar sallah. Ya ɗauke mu tsawon lokaci ban samu, ko in ce ba mu samu mun ci gaba da ɗora darasinmu da muke yi ba a shafukanmu ta yanar gizo, a YouTube, Facebook, Instagram da dai sauransu. So yau na ga ya dace in ɗan yi bayani akan wannan ɗan abu kaɗan daga cikin abin da Allah ya yassare mana. Wannan kamar yadda mai sauraro ko mai gani yake gani, a US index ne. Watan US index alƙalami ne wanda yake nuni ga ƙarfi ko akasin haka akan dala. So kamar yadda muke ganin wannan chart ɗin, chart ne, chart watan ko alama wacce take nuni ga motsin farashi. Farashi kamar yadda muka sani yana da halayya uku ne: ko ya kasance yana yin daraja, ko ya kasance yana karyewa, ko ya kasancewa ya tsaya cak. To kamar yadda muke kallon wannan alama, watan chart, za mu ga cewar monthly ce, chart ne na wata. A nan kowane candlestick yana nuni da ya yi forming ne a cikin tsawon wata guda. Kamar yadda za mu gani a nan wajen, farashi ya tashi tun daga dala 89.69, sai da ya tashi ya kai dala 114.66, sannan kuma ya karye, sai da ya zo yanzu currently yana kan wannan waje, watan dala 103.30. Wannan shine matsayin da index ɗin dala yake ciki. Yanzu za mu yi analysis, mu yi forecasting, mu yi hasashe ina ne farashin ya nufa. Shin tashi zai ci gaba da yi, ko kuma karyewa zai yi, ko kuma zai tsaya a matakin da yake? Kasancewan yau rana ce Alhamis, 1 ga sallah, a kasuwar ta kusan closing a wannan sati, don kasuwa takan rufe ne ran Juma'a da misalin ƙarfe 10 zuwa 11. To za mu ɗan yi analysis, kuma za mu iya forecasting ɗin long time, kamar sati ɗaya zuwa sama da haka. So yanzu kamar yadda muke gani, akwai abin da ake kira da suna impulse move, wato zabura da farashi zai iya yi. Idan ya zabura ya ɗan yi tafiya na wani ɗan lokaci, zai iya kuma retracement. Idan ya retracement a wannan matakin ne, wani lokaci zai ba mu dama mu siya. Kamar yanzu misali, idan a monthly za mu yi trading, kaga yadda farashi ya zabura yi wannan tafiya, ya yi retracement, to muna kyauta zaton cewa maybe za mu iya yin buying. So ta yaya za mu iya gane haka? Akwai abubuwa da ake amfani da su scientifically wajen auna tafiyar farashi. Kamar yanzu misali, farashi ya peaking daga wannan level din ya kai wannan level din, so ga retracement din tafiyar. To za mu iya ɗaukan wannan watan Fibonacci retracement level, sai mu kara shi tun daga ƙasa, daga inda ya fara tafiya har zuwa inda ya kai. Sai mu ga cewa a nan wajen scientifically an proving cewar farashi zai iya retracement, zai iya saukowa zuwa 23.6, ko kuma ya tsaya a 38.2 ya juya, ko kuma zai iya zuwa 50%, watan ya iya juya kamar yadda yanzu currently yana 50%, zai iya ɗagawa, ko kuma mafi rinjaye zai iya sauka har zuwa 61.8, shine watan golden ratio, ya iya ɗagawa.
So komai zai iya faruwa a nan. So tunda mun fahimci haka, a monthly mun ga cewa yes, wannan levels ɗin da farashi yake shine ake kira da suna kamar demand zone. Mataki ne inda masu siya za su iya shiga kasuwa. To kaga mun samu wani alƙalami, kasancewar mu a ƙananan 'yan kasuwa ne, watan day traders, to ba za mu iya trading ɗin monthly ba, amma yana da kyau mu gano waɗansu alamu. So a nan wajen mun ga cewa level ne wanda da yawa masu saya sun saya saboda farashi ya karye, za su saya a wannan levels ɗin. Sannan idan da farashi za a ci gaba da ɗan tafiya, a wani level ake tunanin cewa zai iya abin nan karyewa? So kaga a nan wajen in muka zo nan levels ɗin, za mu iya tunanin a ƙaramin time frames levels ne wanda supply na wannan abin yayi yawa, watan an saki wannan. To a cikin nan wajen idan muka koma ƙaramin time frame shine za mu yi trading. Misali, bari mu koma weekly, sai mu danna weekly. So kaga a weekly halin da muke ciki inda na ja. So a nan wajen kaga ya nuna mana cewa demand zone ɗinmu ya yi daidai. Me yasa? A farko farashi ya yi ƙoƙari ya yi taking advantage na wannan levels ɗin, amma ya gagara. A wannan levels ɗin, I mean, ya gagara. To ya yi breaking, ya dawo wannan levels ɗin, ya breaking, ya kai wani levels a nan wajen, watan resistance level. Wannan da za mu iya jansa zai iya tallying da nan. Gani? So da ya je ya kasa, sai ya dawo ya sake maintaining ɗin wannan support level ɗin, ya sake koma kamar zai dawo ya breaking da ƙyar, ya sake ya retest, ya ci gaba da tafiya. So haka dai aka. So a wannan zone ɗin me muke expecting? Tunda farashi yana cikin wannan zone ɗin, muna expecting mai trading. So a nan wajen sai mu sake koma monthly mu gani, tunda mun ga cewa a weekly kasuwa mai take tana ranging, watan ta tsaya cak kenan. Tunda mun ce tun a baya feature ɗin uku ne: za ta iya tashi, za ta iya karyewa, kuma za ta iya tsaya ta yi ranging. To yanzu tana ranging correctly. To sai mu je ƙaramin time frame mu gani. A weekly dai mun ga cewa ta yi wannan, ta ɗan yi wannan tafiyar, kuma yanzu tana komawa. So sai mu koma daily mu gani. Daily shine a kowane candlestick a nan waje yana forming tsawon kwana ɗaya. So a nan wajen sai mu tsaya mu gani me ya faru. So daga wannan levels ɗin farashi ya tashi ya kai wani levels a nan, ya retracement, ya koma, ya retracement, ya koma, retracement ɗin a nan ya yi nauyi, sannan ya koma. Kaga a wannan levels ɗin ya zamanto akwai supply, an wadatar da wannan a dala kenan a kasuwa. So kasancewa haka sai ta karye, kaga ta sake koma wannan levels ɗin, wannan zones ɗin. So kaga a nan wajen zamu iya ɗaukan wannan levels ɗin as what? Supply zone. So maybe tashin da farashi zai iya ƙarasa wannan levels ɗin kafin ya dawo nan kenan. So a nan wajen abin da za mu yi la'akari da shi shine, so in misali da a ce za mu yi amfani da Fibonacci, mu ce wannan levels ɗin shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu. So me farashi zai iya kasancewa? Misali, mun yi amfani da Fibonacci retracement levels ɗin, kun ga currently ana 50, kun ga muna expecting a 61.8 farashi zai iya saukowa a daily kenan. To tunda haka ne mun lakalci wani abu, kuma kun ga wannan da ka muka sa kuma ya zo ya tallying da scientific proof din. So yanzu abin da za mu yi la'akari da shi shine sai mu gani wannan tafiyar da aka yi, kaga an yi retracement, an yi ka zo aka yi, sannan aka zo aka sake wani impulse move, aka sa aka retracement. So akwai tendency na cewa farashi zai iya karasa wannan levels din. To amma abin da za mu yi shine sai mu dawo wannan levels din, sai mu kara. Kun ga wannan supply zone ne, a no, demand zone a zooming. So muka danna abin nan 4 hours, a 4 hours kun ga abin da za mu samu a 4 hours. Kun ga tintintin ya kamata a ce mun datsa kasuwar a wannan levels din. To amma ta mana nisa, amma notwithstanding yanzu za mu yi expecting din farashi misali zai iya ɗagawa daga nan ɗin Ya kawo nan. So in ya kawo nan, daga nan wajen muke hoping cewa maybe ya iya saukowa. Ta yaya zai sauko? So akwai levels wannan da muke tunani. So farashi a nan wajen buy ɗin nan shine muna expecting din zai iya karasa wannan levels din, maybe ya iya saukowa. In ya sauko a nan wajen, maybe ya iya daga ko kuma ya ci gaba da tafiya. Amma target ɗinmu shine a nan wajen muka koma ƙaramin time frame, sai mu expecting mu sami me buying zone. Misali, mun ga gashi anan ya establishing. Bari mu je 15 minutes. So a nan wajen in ta dan sauka kaɗan, za mu iya placing ɗin order mu. So a nan wajen kun ga mun yi amfani da bigger time frames wajen gano halin da za mu iya shiga kasuwa mu iya. To a nan wajen shi dala, wannan dollar index ba a trading ɗinsa, ana gano ƙarfin dala ne. To yanzu kaga a nan wajen ya nuna mana dala tana da ƙarfi. Idan da za mu waiwayi raguwan currencies, wato euro USD, pounds USD, USD Japanese yen, Aussie USD, New Zealand USD, USD CHF, USD CAD da dai sauransu, hatta gold, za mu ga cewa dala ta yi ƙarfi. Bari mu je mu ku gani. Bari mu hau kan USD. So kun ga currently abin da ke faruwa a kasuwa. Mun gani dala tana ta ƙarfi saboda wancan analysis ɗin da muka yi. Dama anan tuntuni na gaya wa student ɗina tun anan mu siyar tun jiya. So alhamdulillah mun siyar, mun dan samu alkhairi ne tun dama a nan wuraren na sa take profit ɗina, ta cire ni da ɗan abin da Allah ya bani. So wannan ma in kuka gani, kun ga shi ma sales aka yi. Kun gani? So dala tana ta ƙarfi so far. So nan ma in ka ji za ga kaga sama take, dala tana ƙarfi, saboda in ga pair ɗin USD Japanese yen, kaga sama za ta yi, kaga abin da yake faruwa. Nan kuma ƙasa za ta yi, ka gani? So tun a nan wajen mun yi selling ɗinmu. Some ina ganin 'yan kwanakin baya mun ɗan samu alkhairi. Nan ma za ka ga sell za ta yi, ka gani? Duk sales take. Nan kuma ga buy za ta yi, ka gani? Buy take, ka gani? Ka ga buying zone. Kaga nan ma buy za ta yi, ka gani? Ka gani? Tana ta buy. Nan kuma sell za ta yi, mun gani? Currently ma muna cikin kasuwa, mun yi sell. So wannan shine. To yana da kyau duk lokacin da za ka shiga kasuwa ka duba dollar index, saboda yana ɗaya daga cikin alƙalama da ke nuna ƙarfin dala, saboda ita dala jagora ce a kasuwa, that's global financial markets. So masha Allah, wannan shine ɗan abin ɗan sharhin da zan yi game da dala index, wanda in Allah da yanzu mun dawo lokaci-lokaci za mu dinga ɗan sakar tutorial. Kasancewa yanzu ina da students da ɗan dama, so ina ganin zan ɗan taking advantage yayin da nake koyar da su, kuma ina ɗaukan koda minti 30 haka ina ɗan sanar da 'yan uwa abin da kasuwa take ciki. Da fatan ina wa kowa fatan alkhairi. Waɗanda kuma suke da interest, muna da abin nan, muna nan Kano ne inda muke guiding ɗin mutane, kuma limitation ɗin ba kawai sai kana Kano ba. Muna online classes, waɗanda suke da interest za su iya joining ɗinmu. So akwai kuma Telegram group ɗinmu, akwai WhatsApp group ɗinmu, waɗanda suke da interest za su iya joining su dinga samu ilimi da za su dinga rayuwa, za su dinga ɗan rayuwa a ciki. A kasance wannan kasuwa is very lucrative, kasuwa ce wacce ana samun alkhairi in har ka san abin da kake, sai dai in baka san abin da kake ba. Amma ina yawan bawa student ɗina shawara, in fact, da ma a baka aikin gwamnati, gwamma ka ƙoƙari ka koyi wannan abin. Kana gida zaka samu alherinka. Within a day you can make some, zaka iya samun abin da wani sai yayi wata yana nema. So Allah Ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya nuna mana a ta baɗin baɗin baɗaɗa. So masha Allah, ina muku fatan alheri. Naku Ibrahim Isiyaka, Guru Dollar.